وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, yau kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa ya kawo mu wannan babban tashan gidan rediyo mai suna Rusal TV Hausa don faɗakarwa da kuma tunasarwa da yin wa'azi dangane da abin da aka ce a yi magana a kansa, shine maudu'i akan tarbiyya. A dunkule, idan aka ce tarbiyya, ana nufin reno, wanda za a rena mutum ko a rena dabba ko a rena ƙasa ko a rena gari akan wani abin da ake so. To tunda mu muke so mu magana ne akan addinin Musulunci, muna so ne mu magana akan irin tarbiyyar da addinin Musulunci ya rene ainihin musulmi a kansa. Daga cikin abin da addinin Musulunci ya rena musulmi a kai shine ya reni musulmi ya zamanto cewa yana ganin girma, yana ganin kima, yana ganin daraja na iyayensa da shugabanninsa da kuma yayyinsa. Wannan shine a taƙaice takaitawa abin da muke so yi magana a kansa, shine abin da ya shafi tarbiyya irin ta Musulunci dangane da abin da ya kamata matasa da kuma wato waɗanda suke ƙananan yara su zama suna da shi, su samu gogaggiyar tarbiyya akan abin da ya kamata su zamo cewa suna girmama iyayensu, suna mutunta su. Allah subhanahu wata'ala ya ba da muhimmanci na ƙwaran gaske akan girmamawa da mutuntawa akan waɗanda suka shafi iyaye, wato waɗanda suka haifi mutum. In mun duba kissan nan da Allah subhanahu wata'ala ya bayar a cikin Suratul Luqman, ya nuna mana irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya wajahar da ainihin musulmin duniya, irin yadda Luqman wato ya reni ɗansa ko ku ya reni al'umma da irin yadda ya kamata su mutane su yi da su da ainihin ‘ya'yayensu, cewa mutum kada mutum ya zamanto cewa ya wulaƙanta iyayensa, wanda har inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Alqada'u shine hukunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta shi, ya zartar da shi, ya tabbatar da shi, wanda babu canji. To Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya yi hukunci, ya zartar da hukuncinsa wanda babu canji, cewa Allah ta'budu illa iya, kada musulmi su bautata ma kowa sai Allah shi shi kadai. Wannan yana da alaƙa ne da ainihin aƙida. Dole mutum ya zamanto cewa ya zama aƙidarsa ta bautan Allah ne kawai. Allah zai bautata masa, Allah ne kawai zai ba da umarni a yi, Allah ne zai ce a bari a bari a inda ya kamata a barin, Allah ne zai ce a yi a yi da yadda ya kamata a yin. Sannan kuma ya zamanto cewa an bi akan ta'alim da karantarwa irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma salafin salih. To idan mutum ya ginu akan haka nan, yana bautata ma Allah shi shi kadai, yana bin umarnin Allah shi shi kadai, ba zai halatta ba sai abin da Allah ya halatta, ba zai ainihin a haramta ba sai abin da Allah ya haramta. To mu'amalarsa ta rayuwar duniya fa da shi da iyayensa, sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ga iyaye guda biyu su ko abin da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta, kamar yadda ya hukunta bautan nan nasa shi shi kaɗai, to haka kuma ya hukunta cewa su ko iyaye guda biyu shine walidain. In an ce waladun, uba, walidaini shine uwa da uba, ihsanin, to a kyautata musu.
Kyautata wannan magana za ka faɗa musu, magana ta kyautatawa. Aiki za ka yi musu, ka yi musu na kyautatawa. Duk abin da aka yi buƙata kyautatawa a ciki, to shi Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Yawa, ko an gaya maka ko ba a gaya maka ba, duk abin da kai kanka ɗan uwa musulmi za ka yi mai iyayenka, wadda ka san cewa wannan kyautatawa ne. Yanzu ne kyautatawa, mota ce za ka saya, a'a gida ne za ka saya musu, a'a wurin zama ne za ka gina musu, abinci ne za ka ba su, duk abin da ka san za ka yi wanda za a ce shi ne ka kyauta, to shi Allah yake nufi, to shi ne ya ce to ka yi ma iyayenka. Kada ka ɗauka cewa kyautatawa kamar irin yadda wasu mafi yawa daga cikin masu arzikinmu a Najeriya suke yi, ba zan sauran duwal Arabiya ba da sauran ainihin da kuma ƙasashen Europa ba sai da suke yi ba, amma dai na san wannan a ƙasashenmu na Hausawa, mutum za ga yana da ubansa ko yana da uwarsa, idan ya tashi da sallah zai sai mai iya matansa ainihin gwalagwalai masu tsada, atamfofi masu tsada, dukkan abubuwan da ake kira tsada zai saya, amma uwarsa sai ya sayar mata wadda bai kai wannan tsada ba. Awai ta tsohuwa ce wadda ba ta bukatan wannan, kila hala inda za a bata za ta buƙata. To wannan mutum idan ya yi wannan to ba kyauta ba. Ma'ana nan an fifita mata kenan akan uwa, wadda kuma wannan tsakani da Allah ba daidai ba ne. Allah cewa yi bil walidain ihsanin, iyayen nan naka kyautata musu. Sai dai hala idan iyayen ne suka ce a'a ni kaza nake da buƙata, ba ni bukatan kaza, to wannan ka tabbatar musu. Kar irin abin nan da dan adam dama haka zuciyarka take so, ka ce a to ai dama baba ya ce bai su, tambaye su ko ka gaya musu baba abu kaza fa yafi kaza kyau, abu kaza shine mai kyau, ka kwadaitar da su. In suka dage suka ce a shi din wannan irin namu na tsofaffi muke so, to shikenan sai kai musu. Amma mutum ya je ya sai ma uwarsa, ya sai ma matarsa ainihin hola, ya sai mata English wax da abubuwa masu tsada, amma ita kuma uwar sheka mata zuba faranti da ainihin azabura karya, to wannan gaskiya ba ɗabi'a ba ce ta musulmi. Ko mutum bai zama musulmin kirki ba, bai zama kuma yaron kirki ba, bai yi irin abin da Allah maɗaukin sarki ya ce wa bil walidaini ihsan, ka kyautata ma iyayenka. To a cikin wannan rayuwa, wannan mu'amala wanda Allah subhanahu wata'ala ya aza maka da kai da iyayenka, yana yiwa za ga cewa mu'amalan su bai maka ba, su kai ɗan zamani ne, su ko dattawa ne, su abin da suke kallo abu kaza shi su ne suke so, saboda shi ne suka saba a zamaninsu, kai kuma in zamaninku ba shi ake yi ba. To a musulunci ba daidai ba ne ka riƙa tsaki kana cewa ka ai su babu wallahi ko mutanen da ne, mutanen ƙauye ne, abu kaza ba irin abin nan turancin nan irin na yan bariki, Bushman no science. Ka gaya ma mahaifinka, ka ce wa mahaifinka Bushman no science, ka yi haƙuri da shi, ka yi haƙuri da shi, ka yi ƙoƙari da taujihi da irshadat wanda za ka yi masa har yadda kai ma ka gane shi ma ya gane. Idan kuma ya tsaya ya ce irin mu'amala kaza yake so, matuƙar dai mu'amalar nan ba saɓa ma Allah ya yi ba, to wajibinka ne a matsayinka ka yi musu irin wannan mu'amala. Dole ne ka yi musu. Misali a gidanka kai kana so ka ci stew ne, a cikin stew ɗin nan kana so a dafa a yi maka farfesun kaza, farfesun rago, a yi kaza. Kai kana so a yi maka, shi uban ya ce maka miyan kuka ko miyan kalkashi yake so, to a matsayinka na musulmi wajibi ne ka je ka sa a yi mishi wannan miyan kukan da miyan kalkashin. Kar ka ce a shi baba ya riga ya tsufa, ga irin mu abincin da muke ci, yaya za a ci za mu yi abinci guda biyu? Idan wallahi uba yana da matsayin da in an ce abinci 10 ne a gidanka za a yi, a kan ubanka dole ne ka yi masa. Amma ba daidai ba ne mutum ya ɗauka uban shi ba ƙauye ne, uban shi bai san inda aka sa gaba ba. In kai wannan ka saba ma ubanka, sannan ka saba ma Allah. Wallahi babu yadda mutum zai ga albarka a rayuwarsa, babu yadda mutum zai ga albarka a rayuwarsa. Mu'amalar su dole ne ka yi haƙuri da su. Shi Allah ya ce in ma ya bulganna indaka kibar ahaduhuma aw kila, in ma ya bulganna indaka alkibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Allah ce kila yiwa kila ɗaya daga cikin su ka samu tsawon kwana daga cikin su kai Ya kai matuƙin girma. Kaga idan mutum ya girma, tunaninsa zai ragu, ƙarfinsa zai ragu, kallonsa zai ragu, maganganunsa za su ragu, komai nasu zai ragu. Kai akwai uban da za ka ga cewa yana yin fitsari a yadda yaro ke yi, in ya zauna ya yi fitsari, in yana tafiya ya yi fitsari, kai ya yi kashi ma, to wajibinka ne ka yi haƙuri tare da shi. Ai kai lokacin da kake ƙaramin yaro ka yi mishi fitsarin, ko uwar kai mata fitsarin, kai mata tusan, kai mata kashi, ba abin da baka yi ba, kuma ta yi haƙuri da kai. A lokacin da take kwashe kashinka ko take kwashe fitsarin nan naka, ba ta tosa hancinsa ba, ba ta ce fitsarin nan naka ko kashin nan naka ko zawonka yana da wari ba. Kai ma wallahi ka yi haƙuri, kar ka yi tunanin cewa ubanka yana kashi ko yana fitsari ko yana tusa ko wani abu ko amai ko mai kama da irin wannan. Kana toshe hancinka, kai tunanin ubanka ne, ta dalilin shi ka fito, duk darajar da ka samu ta dalilin shi ka samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi ne sababi na samun rayuwarka, na samun albarkarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan mutum ya kai irin wannan matsayin, tunanin shi yayi rauni, kallon shi yayi rauni, jin shi yayi rauni, kai ko kana jin kana da ƙarfi, kana kallo, kallon kana da ƙarfi, tunanin kana da ƙarfi, komai naka yana da ƙarfi, to kar kai tunanin ka ce dole sai wannan ƙarfin nashi naka ya zama daidai irin nashi. Ai kai lokacin da kake ƙaramin yaro yana so ya yi sauri, amma saboda kai ba za ka iya saurin ba, tafiya yake a hankali daidai da kai. Dama an ce adda'ifu aminu rakbi ko kuwa ra'isu rakbi, dama kullum mai rauni shine shugaban tafiya. To tun da yanzu shine ubanka, ya kamata dama ya zama shugabanka kana ƙarami, haka kuma yanzu da kake babba ya tsufa, har yanzu da shine shugabanka. Kamar yadda ya tausaya maka, yana so ya yi tafiya mai ƙarfi, amma ya tausaya maka kana ƙaramin yaro, kai dan me a hankalci ma ba za ka tausaya wa mahaifinka ba lokacin da tsufa ko rashin lafiya ya kama shi? Kai yaya ba za ka tausaya masa ba? Ina amfani, ina hankali ana? Allah ce fala taqul ma uffin, kar idan sun aikata abubuwa ka ce kai co baba, kai co, kana faɗin irin wannan magana bai dace da kai ba. Bai kamata a ce ɗa ya iya gaya ma ubansa wannan magana ba, ko da ya yi abin da bai dace da shi ba, ko da ya yi abin da bai kamata ya yi ba, ko da ya yi abin da ba daidai ba ne a ganinka, ko ba daidai ba ne kai, hatta idan ya yi abin da ba daidai ba ne a shari'a, ba cewa aka yi mai tsawa ba, wa'azi aka ce kai masa. In ka duba kisan Annabi Ibrahim ya ishe ka. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Annabi Ibrahim wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mai kirari, ya ce kana ummatan qanitan. Annabi Ibrahim shi kansa ɗaya yake da al'umma, daidai yake ga al'umma. Dama wani mawaƙi na cewa ar-rajulu minhum ka wahidin wa wahidun kal alfi in amrul bada. Akwai mutum ɗaya da yake daidai da mutum dubu, akwai mutum dubu da ba su wuce mutum ɗaya ba. To uba yana da matsayin da a wurinka kamar mutum ɗaya ne, amma daidai yake da dubu. To kalli Annabi Ibrahim abin da ya faru da shi da ubansa. Ga uban nan nasu ba musulmi ba ne, kafiri ne, bautan gumaka yake yi. An aiko Annabi Ibrahim ya yi masa wa'azi, amma Allah ne ya aiko shi ya mishi wa'azi, amma bai ce baba me yasa kake kaza ba, ya daka mai tsawa ko ya faɗa mishi mummuna ba, sai ma da ya girmama shi ce ya babana, ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru, yaya kake bautata ma abinda baya ji baya gani, wala yughni anka shay'an, bai wadata maka da komai. Kai da jin wannan usulubi da Allah ya istimali a nan, ka san usulubi ne na al-ishfaqi, usulubi ne na tausayi, usulubi ne girmamawa. Ya babana, yaya za a ce ka riƙa bautata ma abinda baya ji baya gani, ba zai wadatar maka da komai ba? Kaga wannan tambaya ne, sannan bayan tambaya ne na rausasawa, ba su ala tawbihin ba ne, tambaya ne na rausasawa, na jawo hankali, dan ɗaya ya jawo hankalin ubansa. Ila abu la ta'budu shaitan, ya babana kar ka bauta ma shaitan. Don me yasa ce kar ka bauta ma shaitan? Sai ya faɗi dalili, inna shaitana kana lirrahmani asiyan, domin lalle shaitan ya kasance mai yawan saba ma Allah sarki ne mai rahama. Bai ko saba ma sarki mai rahama, bai kamata kai da kake neman rahama nasa kai kuma ka yi biyayya gare shi ka bauta mishi ba. Wannan shine irin usulubi da Annabi Ibrahim ya yi istimali ya aiwatar da shi kan ya nemi uban shi wa'azi. To ina kuma kai gare ka ga al'amarin duniya?
Ka zo kana gaya wa mahaifinka maganganu marasa daɗi. Idan uba ya yi magana a yi mishi tsaki, kamar irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Idan yaro ya leƙa ubansa yana hana shi zuwa yawo, yana hana shi zuwa irin ainihin haɗuwa cuɗanya da miyagun abokai, suna sa ma iyayensu miyagun sunaye. Sai a leƙa a ce wai BIO na nan, wai uban shi ne BIO, tunda ya tsara hanya ya hana shi yawo da mutanen banza, zai hana shi shiga da yarinya a gidansa, ya hana shi miyagun abokanai, to shine uban shi ya zama BIO. Ai ba wai BIO mai hana laifi ba, mai hana abin da ya kamata ya hana, a'a, BIO mai hana a ji daɗi. Wai ɗa ke gaya ma ubansa irin wannan magana. Kai ya kake tsammani idan ka girma ɗanka zai kake so ya gaya maka? An ce wani masanin adabi a Masar ana ce mai Sheikh Lutfil Manfaluti, yana ce man bara ala sibahi, man jara ala sibahihi jarat alaihi shehukatihi. Saboda haka duk kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa burru aba'akum tabarrukum abna'akum, ya ku ƴaƴaye ku bi iyayenku idan kuna so ƴaƴanku su bi ku. Idan ka zama ɗan iska, ka zo ka zama ɗan iska, kana yi mu'amala mummuna na iskanci tare da kai da iyayenka, kai ma wallahi a bisa ga wannan magana ta manzon Allah cewa shine kai ma sai ka haifi ɗan da zai zama ya fi ƙarfinka. Shine mafhumul mukhalafa, burru aba'akum tabarrukum abna'akum, ku bi iyayenku ƴaƴanku su bi. Menene mukhalafan? Idan ka saba ma iyayenka, kai ma ko sai Allah ya baka ɗan da zai saba maka. Lokacin da kake da bukatuwa, lokacin da kake so ɗanka ya bi ka, lokacin da kake so ɗanka ya maka amfani, sai shi kuma ya ƙi maka amfani kamar yadda kai ma baka yi ma ubanka amfani ba. Jaza'an wifaqan, jaza'an wifaqan, aljaza'u min jinsil amali, yadda kai ma ubanka kai ma haka za a yi maka. Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi sallama ya nuna mana yadda ya kamata mu girmama iyaye, yadda ya kamata mutunta iyayenmu, yadda ya kamata mu darjanta su, mu yi musu aiki in sun ce mu musu aiki, in dai ba saɓon Allah ba ne. Mu ba su abinci, mu roƙi su yi mana addu'a. Domin annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce salasatu da'awatun mustajabatu la shakka fihinna, addu'o'i guda uku ko shakka babu abin karɓa. Annabi ne da kansa ya ce salasatu da'awatun mustajabatun la shakka fihinna, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne ko shakka babu. Kun ga annabin rahama sadiqul masluk, mai gaskiya abin gaskantawa, ya ce addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne ko shakka babu. Annabi ya ce da'awatul musafir, ku yi haƙuri ko da ban kawo su a jere ba. Annabi ya ce da'awatul musafir, idan mutum masafi yana cikin tafiya, ya yi tafiya, dama daga cikin ainihin abin da Albagag wani mai shirin arba'una hadis ya ce daga cikin abin da ake karɓan addu'a mutum shine matafi. Shi yasa ma sai istishhadi da hadisin nan, suma zakar rajula yatilu safara. Ashe dai ɗaya daga cikin abin da ake karɓan addu'a mutum tafiya. To ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'an matafi, idan kana tafiya matuƙar tafiyan nan taka ta bautan Allah ne, saboda haka addu'an matafiyi. Sannan wa da'watul walid ala waladihi, da addu'an mahaifa akan iyayensu, akan iyayensu. Addu'an mahaifa, ka nemi ubanka ya maka kyakkyawan addu'a. Sannan wa da'watul mazlum, da addu'an wanda aka zalunta. Wayannan addu'o'i guda uku Allah subhanahu wata'ala yana girmama su, yana karɓan su, yana ma waɗanda suka yi tagomashi. Idan kana tafiya kai addu'a, Allah zai karɓa. Sannan kuma idan aka zalunce ka, mutum ya zalunce ka, babu inda za ka kai kara sai wurin Allah. Ba wai kana da yadda za ka yi ba. Idan kana da yadda za ka yi, idan mutum ya zalunce ka, ko dai ka yafe masa, ko ka je wurin da za a bi maka haƙƙinka, a bi maka haƙƙinka. Amma idan mutum ya ce a ku bari ba komai, Allah ya bi min haƙƙina, Allah ba zai bi maka wannan haƙƙi naka ba. In kana da iko, ko dai ka ce ka yafe masa, ko ka nuna masa ya zalunce ka, sai ka nuna masa ya zalunce ka, ya tabbatar da ya zalunce ka, to ko dai abin da ya mafi alheri ka roƙi ya yafe maka. Amma yana yiwa wani shugaba ne ko wani mai arziki ne wanda ke da arziki, irin mutanen nan ne masu kuɗin birni, yan garari, a ce mun je mun yi duk wanda za ka gaya ma duniya, je ka gaya ma, baka da kuɗin da za ka iya ƙaransu, baka da yadda za ka yi. To in yan kai ga irin wannan, to ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, wani ya zalunce ni. Shine Allah zai ce wa izzati wa jalalati la ansurannaka walau ba'da hin.
Na rantse da girmata da buwayata, ni ko na baka alkawari sai na taimake ka komai daren daɗewa, walau ba da hin, komai daren daɗewa zan taimake ka, zan ba ka gudunmawa, zan baka agaji idan dai mutum ya zalunce ka. To shine abin da ya kamata mutum ya gane wannan. To sannan kuma sai addu'an ɗa akan iyayensa. Da a ƙarƙashin wannan, bi munasabati ala hadha, a ƙarƙashin wannan, ya ku iyaye, idan mu muka yi muku laifi, ko da ka ɗauki ɗanka kana dukan ɗanka, kana ka riƙa ce shege, mitsiyaci, guntu, hasararre, dama ba a haife ka ba, da kaza, ka yi ƙoƙari ka kame zuciyanka kada ka faɗi irin wannan magana. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Kar ka faɗi wata magana sai wadda zai yarda da Allah, wadda Allah ya yarda da shi. In kana ma in ya fasata ka, ka ɗauki kana dukan shi, ka ce Allah ya shirye da kai, Allah ya shirye da kai, Allah ya kintsa ka, Allah ya maka kaza. Amma kana ce shege, matsiyaci. Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku riƙa yin roƙon ma 'ya'yanku alheri. Saboda me? Saboda akwai wurin da lokacin da idan mutum ya addu'a aka karɓa, to wannan karɓan fa ya tabbata. Kuma idan Allah ya ce na karɓa addu'a mutum, to fa magana ta riga ta ƙare. Saboda haka to akan wannan bari mu dawo kan 'ya'ya. Ka daina yi ma ubanka abin da za ka ɓata mishi rai ya ji zafinka. Kuma ko da ba a yi mishi mummunan addu'a ba, in dai kana ɓata ma iyayenka, kana ɓata mishi rai, wallahi wannan baƙin cikin da ubanka yake ciki zai sa Allah ba zai biya maka buƙata ba. Shi sa mafi yawa, mafi yawa, mafi yawa daga cikin wato ainihin rashin samun nasara da 'ya'yaye da suke yi, wallahi yana da alaƙa da ainihin wato fushin da suke fusata 'ya'yansu. Bari in buga muku wani misalin abin da ya sa, abin da na sani. A iya abin da na sani, a iya abin da na sani, na san cewa Alhaji Muhammadu Jarman Kano ɗan Kabo, kowa ya san cewa a rayuwarsa ya yi ƙarshe mai kyau. A hanyarsa dai, a cikin harkarsa na jirgin sama da hanyar business ɗinsa, ban san wani wadda ke da hanya da jirgin sama wadda Allah ya mishi kyakkyawan tagomashi irin Alhaji Muhammadu ɗan Kabo ba. To daga cikin sirrin wannan, duk wanda ya san yadda ɗan Kabo ya zauna da mahaifiyarsa har Allah ya karɓi rayuwarta kafin shi ya mutu, ya san irin biyayya da ɗan Kabo yake ma uwarsa. Ba ta taɓa cewa iya ce a'a ba. Duk wanda ya san ɗan Kabo ya san shi da wannan. Abin da ya sa nake faɗi wannan magana saboda ɗan Kabo ya mutu. Da yana da rai ne sai wani ya ɗauka cewa ina faɗa wannan magana ne saboda ina mai fadanci. Alhamdulillahi, Allah ya rufa mini asirina. Babu wani mutum da zan tsaya yanzu a duniya ina mai fadanci. Duk abin da zan faɗa, shekaru na da abin da na sani ya fi ƙarfin in mutum fadanci, sai dai mu faɗi gaskiya. Saboda haka ya ku ƴaƴaye, halama dama a ce za ku yi kwaikwayi irin Alhaji Muhammad ɗan Kabo, ku zauna da iyayenku mata, ku zauna da iyayenku maza irin wannan. Allah ya rufa muku asiri kamar yadda rufa masa asirinsa. Wannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah baya tozartar da ladan duk mutumin da sakamakon duk mutumin da yake kyautata aikinsa. Tunda Allah ya ce maka kayi kaza, ka zo ka yi shi, to Allah ku subhanahu wataala zai kyautata maka. Akwai hadisai da ayoyin Qur'ani masu yawa wanda suka yi bayani akan ainihin bin iyaye, akan biyayya iyaye, akan mutunta iyaye, ga sunan da maganganu da asar. Amma kuma kai uba ya kamata kai tunanin wace mace za ka auro, domin wani malami wanda ya rubuta Tarbiyatul Aulad fil Islami yana nan ya rubuta littafi, ya yi maganganu akan irin yadda ake uba ya kamata ya zamanto cewa ya yi tarbiyyar 'ya'yansa tun daga farko lokacin neman aure. Tun daga farko neman aure, ka neman ma 'ya'yanka zuriya na kirki. Kar ka ce wai kawai tana da kyau ko tana da ilimi ko tana da kuɗi. Menene asalin zuriyarta? Menene ainihin ta history background na ainihin tarihinta? Saboda kada ka haifi ɗa, in ka haifi ɗa ya girma a riƙa ce shi jikan gidan suwana ne, jikan gidan suwana ne, wadda in an faɗi, in ya ji sunan ainihin kakanninsa zai zama ya wulaƙanta, zai tozarta. To ya kamata ka kauce, kada ka yi ƙoƙari, domin innal irqa da sas, saboda ainihin wato haihuwa irin wannan ko jijiya, wato ainihin bin juna yake. Saboda kada ya zamanto cewa domin kana so in ka haihu ka haifi zuriya mai kyau, to kar ka yi ƙoƙari. Shi yasa daga cikin abin da iyaye mu suke na da, Sai a ce idan za ka je ka aure, kar ka auri ɗaya gidan da ake ce mayu, lokacin da ake maganan mayu, kar ka auri gidan da ake ganin suna da maita a gidansu, kar ka auri gidan da ake cewa su barayi ne, kar ka auri gidan da ake cewa su 'yan fashi ne. Domin me? Saboda kar mutum ya ɓata tarihin gidan shi. Kar ka ɓata, saboda kar 'ya'yanka su zama mayu, ko 'ya'yanka su zama barayi, ko 'ya'yanka su zama kaza. Saboda haka ya kamata uba ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya tanadan ma 'ya'yansa ainihin zuriya na kyau. A ƙarƙashin wannan, wani mutum, wannan mai wannan littafin Tarbiyatul Aulad, ya kawo wani kissa. Ya ce wata rana wani mutum ya tsufa, yana da ƙaramin yaro, sai ya yi ƙaran ɗan nan nasa wajen Sayyidina Umar. Ya ce ɗan nan nasa yana mishi jafa'i, yana cin mutuncinsa, yana wulaƙanta shi. Kowa dai ya san tarihin waye Umar, wanda yake shi na da ribencin duk in an ba su labarin wani abu wanda yake ainihin yana ta da adibarsa, to za a ga Umar mai ainihin mai shadidul qabd ne, shadidul qabd wal batash. Umar ya taso ya zaburo mu wannan yaro kamar zai cinye shi danyi. Ya ce a'a, ya sarkin musulmi, wannan mahaifina shine ya wulaƙanta shi kanshi kafin ni in wulaƙanta shi. Sai da na Umar ya ce, yaro, menene maganan wannan magana taka, ka ce mahaifinka shi ya wulaƙanta kansa kafin kai ka wulaƙanta shi? Ce eh, domin ya auro min uwa kaza, domin daga cikin haƙƙin ɗa ya ce a koya mishi karatun Alƙur'ani, sannan a karantar da shi iya da iya rubutu, sannan a bashi uwa na ƙware ko. Sai na Umar ya ce eh, haka ne. Ya ce to na farko dai tukuna baban nan nashi bai karanta da shi Alƙur'ani ba, bai karanta da shi yadda zai rubutu ba, sannan uwarsa, ku kalli uwa, ku kalli uwa, ya ce uwarsa kuma ba ta kirki ba ce, ya auro masa uwarsa a jami'a ce daga cikin ƙabilan gidan wani, kamar a ce mutum ya je ya auro ba ma gujiya, ba ma gujiya ya auro mani. Sai da na Umar ya ce eh, ya kai dattijo, abin nan ɗanka ya faɗa da gaske ne? Ya ce eh, da gaske ne. Ya ce to kai ka wulaƙanta kanka gabanin ɗanka ya wulaƙanta ka. Saboda haka ya kamata mutum ya dubi history background na jikokinsa da 'ya'yansa, su wane ne ɗana, wani gida zan auro mishi ɗaya. Kar ka kalli kuɗi, kuɗi abin so ne. Kar ka kalli kyau, kyau abin so ne. Ka kalli addini. In an samu mai addini, sannan tana da kuɗi, sannan tana da kyau, fa ni'ima. Tunda annabi ce allati idza nazarta asaratka, in ba mai kyau ba ne ai ba za ta kalle ta maka, ka kalle ta ta faranta maka rai ba. To fa ni'ima in ka samu mai addini dai abin da ake nema dai addini, addini. In ko baka yi wannan ba, tarbat ya daka, tarbat ya daka, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Da fatar Allah subhanahu wataala ya sa wannan abubuwan da aka faɗa na nasiha nan da aka faɗa da jawo hankali da aka faɗa akan tarbiyyar iyaye, to ya kamata a ce musulmi kuma Allah ya sa sun ji. To daga cikin abin da ya kamata musulmi kuma ya sani, abin da musulunci mana tarbiyya shine girmama na gaba, girmama na gaba. Duk wanda ya girme ka a shekaru, ya fi ka shekaru, musulunci ya ce ka girmama shi. Dan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce walaysa minna, ba ya tare da mu, aikin ba namu ba ne, sannan mutum mai yin aikin shi ma ba namu ba ne, kamar abin da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa kenan. Yawwa, falaysa minna, ba ya tare da mu, aikin ba namu ba ne, sannan shi ma mutumin ba cikin mu yake ba. To fa shine annabi ya ce man lam yarham kabiran, man lam yarham sagirana, duk na sama da bai girmama na sama, bai ji kan na ƙasa da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aiki ba irin namu ba ne, mai irin wannan aiki kuma ba cikin mu yake ba. Sannan kuma idan na ƙasa bai girmama na saman shi ba, wannan aikin rashin girmamawan, kana yaro ka ƙi girmama na sama da kai, to irin wannan rashin girmamawan ba irin aikin annabi ba ne. Sannan kuma mai irin wannan aikin ba cikin jama'an annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ba. A ina yake? Daga cikin jama'an shaidan yake. Akwai malaman da suka ce irin wannan kalma kalma ce ta annabi ke nufin cewa an kafirta mutum kenan. To ala ayi halin ba mu ce haka ba, ba mu tafi zuwa ga irin wannan abin da malaman suka faɗa ba, amma dai a ce kana aikin da ba irin ta annabi ba, ka tabbatar da cewa babu alheri tare da rayuwarka. In ka zamo idan ka baka da kunya, kai ɗan shaye-shaye ne, kai ɗan haɗiye wa'annan ƙwaya ne, ‘yan kwata ne, A yan wiwi ne. Yanzu ma ci gaba da aka yi shine sai ga mutane sun samo wiwi suna sawa a cikin yan ƙaramin butan nan ana musu ti da shi. To yanzu wasu abin da suke yi shine sai samu yellow label tea. Wannan yellow label tea sai a sa ana haɗawa da yan abin nan da tea da abin tea da mai take da suna wiwi, sai a riƙa sawa ana shan tea da shi. Wasu wai na sa musu suna jin daɗi in suna karatu ba sa mantuwa. Wasu kuma abin da suke yi suna butsatta ne, suna kamar yadda ake butsar taba, su ma wannan ya sa musu rashin kunya. To wannan ba aikin musulmi ba ne. Dama annabi ya ce al-iman wal haya qurna jami'an, da imani da kunya an gwa masu guda gaba ɗaya ne. Idan ɗaya ya tafi to ɗaya ba zai bari ɗaya. Ba yadda za a ce mutum ya zama bai da kunya kuma yana da imani. Alhaya'u min al-iman, alhaya'u khairun kulluhu. Duk wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyantar da mu ne. Ya kamata mutum daga cikin tarbiyyar musulmi mutum ya zama yana da kunya. In magana ne, in kana gaba da manyanka ka san irin maganganun da za ka yi. Kar a je kana maganan batsa, kana faɗin maganganu na rashin girmamawa da rashin mutuntawa da wuce wuri. Wannan ba ɗabi'an musulmin kirki ba ne, ba daga cikin karantarwa da tarbiyya irin ta addinin musulunci. Dole ne mutum ya zamanto cewa yana girmama na sama da shi, kamar yadda kake girmama sarki ko kake girmama masu kuɗi, to ka girmama na sama, yana da kuɗi ko ba yi da shi. Addinin musulunci, addinin da Allah maɗaukakin sarki shi ya umarce ka da yi, ya ce ka girmama na sama da kai, ka mutunta shi a lokacin magana, ka girmama shi. Kada ka yi da magana ka ce ƙarya ne wanda yake yi. A mu ba za mu maganganu irin wai irin na yan ba ta da wannan, mu ba za ga mu yadda ba, mu mun ce ba. Wai yana magana yana wani kai da kai, wai shi ba yi da kunya, shi bai jin kunyan kowa. To wannan ba ɗabi'an 'ya'yan musulmi ba ne. Yawwa, ba ɗabi'a ba ce wadda aka ɗauko ta daga cikin musulmi, ɗabi'a ce ta rashin kunya. Yawwa, annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ya ce idan mutum ba yi da kunya, iza lam tastahi fasna ma shita, in har baka da kunya, baka jin kunya, abin duk da kaga dama ka je ka yi. Kenan ashe idan kana da kunya ba za ka yi wasu abubuwa ba, ba za ka yi ba, domin kunya yana daga cikin imani. Alhaya'u khairun kulluhu, aka ce kunya alheri ne gaba ɗayan shi. Saboda haka ya kamata musu musulmi ya san wannan, 'ya'yan musulmi su san wannan, zuriyar musulmi su san wannan, dattawan musulmi su san wannan. Mu karantar da 'ya'yanmu karatun alkur'ani, saboda ana ce addibu auladakum ala salasa khisalin, ku ladabtar da 'ya'yanku ɗabi'a guda uku: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'ani. Son annabi sallallahu alaihi wasallama da son in gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da karatun alkur'ani. Ba irin yadda tarbiyyar da muke 'ya'yanmu yanzu ba, kaga yara ƙanana ana kai su nursery and primary school, ba su da bakin da za su yi magana. Wai abin da ake so su iya cewa V ba B ba, su iya cewa X ba C ba, su gane wannan, amma ba za su iya gane bambanci tsakanin sa da sa ba, ba za su san wannan ba, da ha da ka ba, ba a koya musu wannan ba. Wannan don ba hanyar da ake samun kuɗi ba ne, ba hanyar da ake samun gwamnati ba ne, a'a, hanya ce da ake sai in an mutu ake ganin lada. To wallahi duk uban da bai yi ƙoƙari ya tarbiyyantar da ɗansa, ya koya masa karatun alkur'ani ba, to ya hasara. Na alhamdulillah. Wasubhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.